Shi za mu faɗa akan ‘yar uwa li'abbi. Ita shaƙiƙiya tana da sharuɗa ne guda abin nan guda uku ina ji. Ita wannan kuma tana da sharuɗa abin nan guda huɗu. To saboda haka duk abin da muka faɗa akan wato li'abbi, ‘yar uwa shaƙiƙiya, za mu faɗi haka akan wato ‘yar uwa li'abbi da ɗan ƙari, saboda akwai ɗan wato abin nan shan bamban tsakaninsu da junansu. Yanzu misali, mutum ya rasu sai ya bar ‘yar uwarsa, mu ce li'abbi, ukhtun li'ab da kuma ukhtun li'ab. A nan sai a ba su sulusani saboda sun cike sharuɗa. Idan aka samu mu'assibi tare da su, ukhtun li'ab, ita wannan abin da za a yi sai a bata nisifi, saboda tana daga cikin magadan nisifi. Ita ce lamba ta huɗu, shaƙiƙiya. Li'abbi, maimakon ka ce za a ba su sulusani, sai ka ja jan layi akan wannan. Tunda an samu mafi kusanci zuwa ga mamacin ta gadi nisifi, to su ba za a ba su sulusani ba. Abin da za a ba su shine sudusi, sai su yi raba daidai. Kenan wannan darasi shi zo mana yayin da za mu zo akan wato magadan sudusi. Ina fata an gane. Yayin da za mu zo akan magadan sudusi, abin da za a ba su kenan. Tunda wannan na tare da su, ita wannan tana tare da su, ba yanda za a yi a ba su sulusani, wa inna ma abin da za a ba su shine wato abin nan sudusi. Kuma idan aka mallaka musu sudusi, sai su yi wato abin nan raba daidai. To duka duka da haka muka zo ƙarshen karatunmu na yau. Abin da muka karanci, Allah ya karɓa mana, ya sanya mana mizani. Wato muna ƙara tunatarwa cewa wato ga manzuman da muka karanci a yau, wa huwa lil ukhtaini fama yazidu qada bihi al ahrar wal abidu. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.